Uba yana cutar da ɗansa sakamakon ƙoƙarin ɗan a makaranta. Kullum ya zauna cikin abokansa zai ce, "Ɗan nan babu mai karatu da ilimi cikin 'ya'yana." In kana da kambun baka, zai iya cutuwa. A cikin group ɗin da kake hiran ɗanka ya sauke Ƙur'ani ko ya haddace Ƙur'ani, akwai wanda yake da cutar hasada, bai so ya ji ɗan wani sai ɗansa. Ga shi hasadar, ga hasadar abokin uba, ga kambun bakan uba. Sai yaro a waye gari sai ya fara tashi a karatu, ya fara zuwa, za ku tun yana gari yana da ƙoƙari, sai ya je JS1, 2, yana SS1 sai ya ƙi karatu ko ya kama shaye-shaye. Da yawa malamai sun ce shaye-shaye ba a hukuncin, ana hukunci biyu: ana duba ko akwai ainu, ko akwai environment da society da ya bata maka da. To su masu ruƙuya mun ba su gudunmawa wajen wayar musu da kai akan waɗannan matsala. Wani training muka musu? Mun gaya musu kashe-kashen man habbatin sauda. Habbatin sauda da tafi kowanne kyau a duniya ita ce Habashiya, ita ce wadda take fitowa daga Sudan. Ita kuma kamfanin da tafi inganta gyaransa tana Jazair, ita ce Algiers, ita ce ake ce mata Almu'jiza. Me yasa aka bata sunan Almu'jiza? Wai wani bature ne yayi ciwo, aka nemi maganin aka rasa, sai ya tashi yawon shaƙatawa. Da ya je yawon shaƙatawa sai ya je Algeria. Da ya je Algeria sai aka bashi black seed oil, shi ya sha. Yana sha, cutar da ya shekara 2 yana yi sai ya warke. Lokaci ya yi ko? Tai yana sha, cikin lokaci ɗaya sai ya warke. To arne ne, sai ce, "It's a miracle." Yana faɗa haka sai Larabawa suka laƙaba mata suna, suka ce sunanta Almu'jiza. To babu habba kamanta.